Duk gwamnatin da ba ta sauraron kukan talakawa, musamman kukan da yake ya bayyana a fili, talaka yana samun matsala a wannan abun sai ya koka. Kamar me? Bari misali da canjin kuɗi. An kawo canjin kuɗi. Talakawa ba su ne suke buga kuɗin nan ba, gwamnati ce ke buga kuɗi. Duk kuɗin da yake hannun talaka, 'yan ƙasa, talakawa 'yan ƙasa a Najeriya, galibi wahala suka yi suka samu wannan kuɗin. Haka ne ko ba haka ba? Halaliyarsu ce a hannunsu wanda suka yi wahala suka samu. Kuma ba su ne suka ce sun gano matsala a jikin wa'annan kuɗi da ke hannunsu suna so su canja ba. Gwamnati ce ta ce tana so ta canja wannan kuɗi. Duk da koke-koken da 'yan ƙasa suke yi cewa kuɗin ba a yi bugu mai kyau ba, ba a yi kaza da kaza ba, duka gwamnati ta yi ƙeƙashe ƙasa ta ce ita ba gudu ba ja da baya, ta sanya lokaci wanda za ta canja wannan kuɗi. ‘Yan uwa, lokacin nan yanzu gashi ya kawo jiki, amma gwamnatin ta kasa ba wa mutane kuɗin. Har abin ya kai ga yanzu a ƙauyuka, a karkara, ana rufe kasuwanni, ana rufe shaguna. Duk wanda ya ji rahoton BBC a yau ya ji wannan. A jihar Sokoto ana rufe shaguna, 'yan kasuwa suna rufe shaguna saboda babu sababbin kuɗin a hannu, kuma suna tsoron su je su sayar da kayansu da tsohon kuɗi ya zama musu kwante. Yanzu don Allah a wannan yanayi, in dai gwamnatin ta mutanen ce, in dai gwamnatin tana yin abin don amfanin 'yan ƙasa ne, ba ana so a karya talakawa a daɗa jefa su a cikin bala'i ba, me yasa gwamnati ba za ta saurari wannan kuka ta ɗaga kwanakin nan ba, a ce ta daina canjin ba, ta ci gaba da yi tunda ta dage sai ta yi, amma a ɗaga har kuɗin nan su wadatu a hannun talakawa, kuɗin talakan ya zama ya samu kuɗin cikin sauƙi. Ba dalilin da za a wahalar da talaka don ana so a canja kalan kuɗi. Duk wani dalili da ake faɗa na cewa dalilin canja kalan kuɗin nan kawai farfaganda ce, ba wani dalili, kawai ana so ne a wahalar da talakawa, kuma gashi nan an fara wahalar da mutane. Yau Allah kaɗai ya san mutanen da ba su yi cefane ba a jihar Sokoto. Ga jihar Adamawa, abubuwan nan za su fi yawa ne a arewacin ƙasar nan inda shugaban ƙasan ya fito. Kuma abin mamaki shine an taɓa yin irin wannan canji na gaggawa a lokacin yana shugabanci shi wannan shugaban ƙasar. Kuma mutane suka wahala, tattalin arzikin ƙasa ya rikice, aka samu matsala, na bayansa suka zo suka yi ta wahala wajen gyara saitin tattalin arzikin ƙasa, amma bai koyi darasi daga wannan ba. 'Yan bokon ƙasa ba su koyi darasi daga wannan ba, 'yan siyasan ƙasa ba su koyi darasi daga wannan ba, 'yan ƙasa ba su koyi darasi daga wannan ba. Aka zo yanzu aka sake kwatawa za a wahalar da mutane. To darasinmu na yau zai yi magana ne akan dole ne shugaba ya dinga sauraren talakawa, koken talakawa. Kuma wani abu dangane da koken talakawa shine jiran koken wai sai ya zo ya samu shugaba ma kuskure ne a tsarin shugabanci, musamman a tsarin shugabanci na zamani. Koken talaka binsa ake yi a je a nemo shi tun kafin ya fito ya yawaita, don in ya yawaita ciwo ne a tsarin gudanar da gwamnati. Idan kun tuna rana ita yau mun fara magana akan Ma'amun, lokacin da wata mata ta je kai koke wajen shi.
Matan nan aka ce alaiha thiyabun rassa, a jikinta akwai tufafi wanda yake tsumma, alamar wahala, alamar cewa talaka ce ita, ba 'yar kowa bace, ba matar kowa bace. Ta shiga wajen shi, da ta shiga fawaqafat baina yadaihi faqalat, sai ta tsaya a gaba gare shi sai ta ce, assalamu alaika ya amiral mu'minina wa rahmatullahi wa barakatu. Aminci ya tabbata a gare ka ya kai sarkin muminai da rahama.